Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana, ya ba mu ikon azumtar watan Ramadana lami lafiya, muka gama lafiya, aka yi sallah lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi mana ayyukan mu da muka gabatar a cikin watan Ramadana. Kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sa muna cikin waɗanda aka rubuta sunayensu a cikin ƴan aljanna albarkacin wannan wata. Hukumar mu tana cewa Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa Allah an shi waɗanda suka kafirta cikin Bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa alaihi wassalam. Me suka aikata? Allah ya dan abin da suka aikata na sabon Allah. Suna ƙetare iyaka, suna ta'addanci akan bayin Allah, suna ta'addanci akan rayukan bayin Allah da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Sa'annan kuma sun mai da ayyukan sabon Allah abin ado a gare su, ba su hana juna game da aikata sabon Allah. Wanda yake shan giya bai hana barawo sata, barawo bai hana mazinaci yin zina, mazinaci bai hana ɗan uwansa, kowa ne yana kan sabon Allah da yake yi, ba maganan wa'azi, ba maganan tsawatarwa. Dalilin haka Allah madaukakin sarki ya la'ance su. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce saboda saba alƙawuran da suka yi, alƙawuran da suka ma Allah, da alƙawuran da ke tsakaninsu da bayin Allah, suna saba wa'annan alƙawuran, dalilin haka Allah madaukakin sarki ya tsine musu albarka, ya la'ance su. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce mana su wa'annan Yahudawa, Allah ya gaya mana cewa su maƙiyan mu ne. Allah ya ce shi ya fi mu sanin waɗanne ne maƙiyan mu, waɗanne ne abokan gaban mu. Don haka mu jibinci Allah madaukakin sarki, mu yi dogaro ga Allah, mu nemi taimakon Allah, kada mu je mu nemi taimakon waɗannan maƙiyan namu, ba za su taimaka mana ba. A shi da sahun gaba saboda waɗanda suke shigowa. Ya gaya mana cewa daga cikin waɗannan da suke cewa su Yahudawa ne, suna musanya kalmomin Allah, suna fassara su ba ta yadda Allah madaukakin sarki ce a fassara su ba. Suna cewa kuma suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji abin da Annabi ya faɗa amma ba za su yi aiki da shi ba. Sa'annan suna karkata harshen su saboda zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma shin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji abin da suke faɗi amma shi bai kai a saurare shi ba. Allah madaukakin sarki ce dama a ce sun ce wai su sun ji abin da Annabi ya faɗa sa'annan kuwa za su yi aiki da shi, da hakan ya kasance shine mafi daidai a gare su, da kuwa sun bi ta harfi wanda yake miƙaƙƙe, amma sai dai Allah ya la'ance su saboda kafircin da suka yi. Sa'annan a wani kun Allah madaukakin sarki ce sun yi alfahari cewa su suna da ilimi, da haka ba sa buƙatar ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ya ce a'a, ba ilimi suke da shi ba, Allah ne ya tsine musu albarka, da haka ba za su taɓa yin imani ba sai da imani wanda yake mai rauni, imani ɗan kaɗan suke yi. Shi ne kawai sun yi imani da Annabi Musa, sun ce sun yi imani da Attaura, amma ba sa aiki da su. Da haka ɗan uwa, a cikin waɗannan ayoyin Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa ya la'anci waɗannan a yayin da suka aikata ayyuka na sabon Allah, suka ƙi tsayuwa suna hana juna aikata ayyukan sabon Allah, suka kasance akan zuciya guda ɗaya wurin keta haƙoƙin shari'ar addinin musulunci da kuma saba wa Allah madaukakin sarki, da wurin warware alƙawuran da ke tsakaninsu da Allah da alƙawuran da ke tsakaninsu da bayin Allah, suka kafirce wa ayoyin Allah, suka wulaƙanta haƙoƙi na annabawan Allah. Sa'annan kuma suna alfahari da ra'ayinsu, suna da'awar cewa suna ikirarin cewa suna da ilimi, alhalin ƙarya suke, ba su da wani ilimi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya bayyana mana a wata ayar cewa ya yi alƙawarin cewa zai kaskantar da su a nan duniya, sa'annan kuwa ranar tashi alƙiyama zai mai da su zuwa ga azaba mafi tsanani a ranar gobe kiyama. Me suka aikata? Saboda sun ƙi taimakawa mutanen addininsu. Allah subhanahu wata'ala ya umarce su su kasance wato akan addini guda ɗaya, sa'annan kuwa duk wanda yake akan wannan addini su tsaya su taimaka masa, kada su yi faɗa da shi, sa'annan kuwa kada su kore shi, kada su taimaka wa abokin gabansa. Amma sai suka aka wayi gari wani ɓangare na Yahudawa suka haɗa kai da mushrikai, suna kashe wani ɓangare na waɗannan Yahudawa. Wani ɓangare na Yahudawa suka haɗa kai da mushrikai suna koransu daga gidajensu, suna rusa musu gidajensu. To dalilin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su. A cikin ayar Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ke cewa, ka ba al'ummar ka labari kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yayin da muka riƙe alƙawura tsakaninmu da Yahudawa bani Isra'ila da kuma Nasara a cikinsu, muka ce musu, kada ku zubar da jina-jinen, wato ma'ana a matsayin ku bani Isra'ila tsakankanin ku, kada ku yi yaƙi a tsakanin ku, kada wani wanda yake cikin bani Isra'ila ya kashe wani wanda yake cikin bani Isra'ila. Idan za a yi yaƙi, ku yi yaƙi tsakaninku da mushrikai da kafirai, amma tsakaninku babu faɗa. Sa'annan kuma kada ku fitar da junanku daga gidajenku. Sa'annan kuma sai aka waye gare ku din kuna taimakawa waɗansu mushrikai wurin kisan kanku, kuna kashe kawunanku, sa'annan kuma kuna koran kawunanku daga gidajensu. Alhalin ko Allah subhanahu wataala ya haramta muku yin haka. Sai a yayin da aka gama yaƙi, bayan ku kuka taimaka wa mushrikai suka kore suka kashe na kashewa, sa'annan sai ku ce za ku haɗa kuɗi ku je ku yi fansa na waɗanda suke ‘yan uwanku a wurin addini. Allah Maɗaukakin sarki ce, shin za ku yi imani da wani ɓangare na littafin Allah ku kafirce wani ɓangare na wannan littafin? Menene sakamakon wanda ya yi haka in ba ya gamu da kaskanci a nan rayuwar duniya ba, ranar tashin kiyama kuma ya fuskanci azaba mai tsanani? Allah ya tsare mu. To da haka wa'annan ayoyin da makamantansu sun bayyana mana cewa Allah madaukakin sarki ya la'anci wa'annan ne, ya yi fushi da su a yayin da suka ƙi taimakawa ‘yan uwansu a addinance, suka ƙi taimaka musu gaba ɗaya ko kuma suka ƙi taimaka musu ta wani ɓangare. Me Allah madaukakin sarki yake bayyana mana a wa'annan ayoyin kenan? Allah yana gaya mana, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ku yi irin aikin da Yahudawa suka aikata, kada ku yi aikin da Bani Isra'ila suka aikata. Idan har kuka sake kuka aikata kusan abin da suka aikata, to sai na azabtar da ku, na la'ance ku, na tsine muku kamar yadda na musu suma. Saboda me bambancin mu da su bani Isra'ila? Su ma bayin Allah ne, mu ma bayin Allah ne. Ba mu fi su da komai ba kamar yadda ba su fi mu da komai ba. Idan ka fi su tsoron Allah shine ka fi su. Amma idan za ka tsaya ka yi sabon Allah yadda suka yi, to Allah subhanahu wata'ala ba zai ji tsoron ya azabtar da kai yadda ya azabtar da bani Isra'ila. Da haka idan mu muna da hankali, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana kada mu aikata kuka musu jin abin da su bani Isra'ila suka aikata, Allah ya tsine musu, ya la'ance su, ya azabtar da su a nan duniya, kuma ya dawo alkawari a ranar gobe kiyama zai azabtar da su. Ina shugabannin musulmai suke a yau? Ina jagororinmu? Ina waɗanda muke mai da al'amarinmu zuwa gare su? Da je ashe za su karanta waɗannan ayoyi, su fahimci waɗannan ayoyi, su yi aiki da su, to da wallahi al'amura su yi kyawu. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan Alƙur'ani littafi ne wanda muka saukar zuwa gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don a zauna a bi diddigin wannan littafin, a karanta shi, a yi tuntuntuni a cikin wannan littafin. Sa'an nan masu hankali sai su wa'azu. Bayan an karanta an fahimci littafin, mai aiki mai hankali sai ya aiki da abin da littafin ya faɗa. Mara hankali fa sai dai ya karanta ya ji baƙaƙen, ko da ya fahimci ma'anan ba zai yi aiki da wannan ma'anan ba. Allah ya cin wa'annan wai munafukai da azzalumai da maha'intan Allah da manzon Allah, shin ba sa tadabburi ne a cikin ayoyin Alƙur'ani? Ko dai akwai wani abun da ya zo ya kulle zukatan nasu ba sa iya fahimta? Allah ya sa mu gane. To menene wa'annan shugabannin namu suke yi? Yan uwa, ku duba ku ga. A yau shugabannin ƙasashen musulmai sun yi haɗin kai, sun yi taimako, sun taimaka wa kafiran duniya ta fuskar dukiya da shawarwari Da duk abin da za su iya taimaka musu wurin mene? Kisan ƴan uwan musulmi. Sun ba su goyon baya da taimako na ƙin ƙarawa don me? A kashe Falasɗinawa. Falasɗinawan guda nawa ne? Menene suke da shi? Ta yadda manyan ƙasashen kafuran duniya za su zo su haɗu da manyan ƙasashen musulmai, a ta gallaza musu azaba, a ta kashe su, waɗanda ba su aikata komai ba, yara ƙanana, waɗansu ba su kai ga zuwa duniya ba, wani ya zo duniya a kwana ɗaya an kashe shi. Mata ana kisan su, tsoffi ana nan ana kisan su, game da haɗin kan su wa'anne musulmai. Sa'an nan kuma suka taimaka wa waɗannan Yahudawan wurin rusa waɗannan gidaje na waɗannan bayin Allah masu rauni, aka sa musu takunkumi na rashin shigar da abinci, da abin sha, da tufafi, da komai. Yau tsawon wata wajen 7 ana wannan ta'addanci akan waɗannan bayin Allah. Kwata-kwata mutanen da ba su wuce miliyan 2 da kaɗan ba. Mutane miliyan 2 aka yi taron dangin nan aka ci. Zuwa yanzu an kashe mutane sama da 40,000. Sama da 40,000. Amma har yanzu ba su gajiya ba. Babu tausayi, babu rahama a cikin zukatan wa'annan bayan Allah. Sa'an nan kuma, ‘yan uwa, wa'annan shugabannin namu da muke alfahari da su, wa'anda suka taimaka wurin aikata wannan mummunan aiki, su ne fa suke ikirarin cewa su ne Ahlus sunna al jama'a, wai su ne kaɗai ‘yan aljanna. Abinda suke nufi kenan, Ahlus sunna wal jama'a. To idan Ahlus sunna wal jama'a za su aikata wannan, to a nuna mana wa'anne ne kuma ahlul bid'a, wa'in ina ɗan bid'a suke, mu ba mu gansu ba, ina suke? To Ahlus sunna wal jama'a ya kashe ɗan uwansa musulmi, ya taimaka wa kafiri wurin kisan ɗan uwansa da rusa musu gidaje da koransu da hana su abinci da abin sha. To ina ɗan bidiya? Ɗan bidiya me zai yi kenan? Gaya mana ɗan uwa. Da haka suna yaudaran kawunansu, suna yaudaran al'umman musulman duniya. Don haka wayannan idan su Ahlus sunna ne, to sunna ta shedan ne suka bi. Idan ahlul jama'a ne, jama'a ne na Biden da Netanyahu. Dan babu waɗanda suke musu mubaya'a a yau kamar na Biden. Yanzu ku duba ko yau zaka ga magana da ta zo tsakanin Iran da Isra'ila nan, maza maza shugaban Iraki ya gudu ya je yana mubaya'a wurin Biden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu kunya, ya gudu ya je yana mubaya'a a White House. Don idan rigimar ta taso a taimaka masa, sai yana ganin watakila 'yan shi'a za su iya karɓe wannan ƙasar. To ya je wurin Biden ya bashi kariya, tunda ya manta da Allah. Allah ya sa mu gane. Wa'annan idan Allah Maɗaukakin sarki zai tsine wa Yahudawa akan wa'annan ayyukan da suka aikata na kashe ƴan uwansu, to dole ko Allah ya tsine wa wa'annan shugabannin nasu su ma akan abin da suka aikata na kashe ƴan uwansu. Dan Allah Maɗaukakin sarki bai tsoron su. Ba bambancin mu da su bani Isra'ila, kamar yadda Allah ya kawo su bauta wa Allah suka ki Allah ya tsine musu, mu ma haka Allah ya kawo mu bauta masa, idan muka ki Allah zai tsine mana. Babu dan Allah a cikin mu, babu dan uwan Allah a cikin mu, babu mahaifin Allah a cikin mu. Da haka tsakanin mu da Allah tsakanin bawa ne da wanda yake da sarki. Allah shine shugaba, shine sarki mahaliccin mu, mu kuwa bayi ne. Bai kamata a ce muna tsoron wani mu bar da in ma Allah Maɗaukakin sarki da'a ba, ko muna neman mulki ko kujerun mu dalilin haka mu saba wa Allah, wannan bai dace da mu ba. Da haka waɗannan shugabannin namu azzalumai ne, maha'inta ne, fasikai masu yawan ƙarya, ba sa akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba sa tare da jama'ar musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi musulmin ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, suka kuɓuta daga hannunsa. Baka cutar da musulmi ta harshenka ba, baka cutar da musulmi a hannunka ba. To amma wa'annan fa, Daka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya taimaka wurin kashe bawan Allah musulmi ko da da rabin kalima, rabin kalima, kalima cikakka shine qatl ko sai ka ce qat ka tsaya nan baka karasa ba, amma ka ba da goyon baya a kashe musulmi. Annabi ce wannan mutumin zai zo ranar tashar kiyama an rubuta a goshinsa ka ɗebe tsammani daga samun rahamar Allah. Allah ya sa mu gane. Sannan bayan Allah mu tsaya da addu'o'i, mu ma musulman duniya gaba ɗaya addu'o'i, sa'annan mu keɓanci mutanen Gaza da addu'o'i na musamman saboda yanayin da suke a ciki. Yanayin da suke a ciki ya kamata duk wani mutum wanda yake da ɗan tausayi a cikin zuciyarsa ya tausaya musu, ya taimaka musu. Hatta kafirai da yawa a duniyan nan yau suna tausaya wa mutanen Gaza. Kafirai da rashin tausayin da ke cikin zukatansu, amma da yawa suna tausayawa ƙasar Gaza. Mu taya su da addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara. Ni ina da yaƙinin cewa waɗannan bayin Allah za su ci nasara a wannan yaƙi. Saboda duk mutumin da kaga ka kashe masa ɗan uwa, ka kashe masa ɗa, ka kashe masa mahaifi, amma bai sadaukar ba, yana nan yana faɗa da kai, to wallahi da ƙarshe sai ya kai ka ƙasa. Waɗannan mutanen ba abinda ba a musu ba, amma har yanzu sun dage da taimakon Allah, suna nan suna faɗa ba ji ba gani, ba su karaya ba. To ni ina da yaƙin cewa Allah zai ba su nasara. Mu taya su da addu'o'i kawai. Sa'annan kamar yadda muke gani, akwai yiwuwar faɗan ta ƙara faɗaɗa tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran. Kun san ƙasar Iran ƙasa ce ta ‘yan Shi'a. Da dadewa dama na gaya muku cewa ni ba ruwana da wata ƙungiya cikin ƙungiyoyi, duk wanda ya ƙara min kalima ɗaya akan ni musulmi, Allah ya isa tsakanina da shi. Ni musulmi kawai ya ishe ni. Allah bai ce ka mutu akan wata ƙungiya ba in ba ka mutu a matsayin ka na musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Da haka ban tare da ƴan Shi'a, ban tare da ƴan Izala, ban tare da ƴan ɗariƙa, amma duk wanda ya zo ya abun kirki kuma zan ambaci abun kirkin da yi. Wanda ko yayi abun banza sai na fallasa masa asirinsa. Ƴan Shi'a a yau sun zama su ne alfaharin musulmai. Su ne kaɗai suke ɗagawa Amerika da Isra'ila yatsa akan wannan matsala. An kashe musu mutanen su manya-manya bila adadi. Me suke cewa? Amerika ta zo ta ce kada su rama, suka ce to ba za mu rama ba, amma da sharadi guda, ku daina kaiwa, ku dakatar da faɗan da ake yi a Gaza. Sharadin da suka bada, ina ƴan sunnin da suke ta mana surutu suna cika mu da baki cewa su ne mutanen kirki masu taimakawa, wai ƴan Shi'a ƙarya suke. An kace musu manya-manyan sojoji waɗanda suke ji da su, har embassy su an kai hari, an tabbatar za su rama. Amerika ta fara cewa kada su rama, suka ce to a dakatar da faɗan Gaza shikenan ba za mu rama ba. To yanzu kan wannan matakin ake, su Amerika da Isra'ila ba za su dakatar ba, sun tabbatar Iran kuma za ta rama. Wani irin rama ko za a yi, me zai biyo baya, shine abinda ake jira yanzu. To idan har Iran ta rama, za mu taya ta da addu'o'i da duk abin da za mu iya, Allah subhanahu wataala ya ba ta nasara. Kamar yadda muke da tabbas cewa kun ga ƙasashen nan munafukan nan, masarautar Saudiya, masarautar Dubai da sauran wa'annan ƙasashen lalatattu za su koma su mara wa Isra'ila baya wurin yakan Iran. To muna addu'a duk wanda ya taimaka wa kafurai a duk inda yake da kuɗi ko shawara ko wani abu, Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule masa hannaye da ƙafa. Allah ya maida shi gurgu a duniya da lahira, saboda illarsa ta fi illan wa'annan kafuran. Dan a baya su kafuran suka laɓe suna mana ta'addanci, amma da za su fito gaba da gaba, da wannan ba mu da matsala da su, ba mu da matsala da su. Allah madaukakin sarki ya magance mana su. Daga ƙarshe ƴan uwa, kamar yadda muka san muna cikin watan Ramadana, muna cikin watan Shawwal, an gama watan Ramadana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu game da azumin kwana 6 a cikin wannan wata. Ga duk wanda ya ga zai iya wannan azumin, ya ƙara wa kansa aikin lada da ibada, kamar yadda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan ya biyo da kwana 6 bayan watan Ramadan a cikin watan Shawwal, to kamar ya azumci shekara gaba ɗaya. Da haka mu yi ƙoƙari mu azumci waɗannan kwanaki guda 6, amma in kaga kai ba ka iyawa, kada ka matsa wa kanka, sunna shi, nafila shi.
Ba farilla ba. Tsanantawa akan wannan nuna cewa idan baka azumci kwana shidan nan ba kamar kayi wani laifi, wannan shi yasa malamai da suke ganin cewa makruhi ne a azumtar wannan. To ba a tsanantawa, idan kaga zaka iya kai, idan kaga baka iyawa kuma shikenan ka tashar ruwanka. Allah ya nuna mana wata shekara wata Ramadana, in dai zaka azumci wata Ramadana shikenan. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Abinda muka fara ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta. Ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي سائر البلاد يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم انزل نيران غضبك وسخطك على كفار بني اسرائيل واعوانهم يا رب العالمين. اللهم مزقهم كل ممزق يا جبار. اللهم شتت شملهم وبدد جمعهم وأيتم أولادهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم واجعلهم أسفل السافلين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.